Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawa, mafarkinmu da za mu fara da shi shine mafarkin abin da ya shafi ruwa. Idan mutum ya ga ruwa, misali kamar yanzu halin da kake ciki, kai mafarki ga ruwa, ruwa kuma ya ga gan shi ruwa mai kyau, ma'ana wanda ake cewa ruwa kyakkyawa, wanda bai da datti, baya da komi, he ka ganka a bakin ruwan, misali kana tsaye. Idan kai haka, to lallai da kwai wani fasarar shi shine da kwai muhimmin al'amari wanda zai faranta maka rai, wanda za ka ji daɗi a da shigowar shi. To ana maka nuni da wannan. He zamanto ruwan kuma da ka gani, misali baka ga wasu abubuwa a ciki, misali kamar abin da ya shafi kifi ne ko irin su kayayyakin ruwa dai, duk baka komai, kai dai ka ga ruwa mai kyau ne. To lallai ana nuna maka ainihin rayuwarka za ta canza, za ka canza daga cikin kunci da kake ciki na rayuwa, yanzu za ka dawo kuma rayuwarka ka zama kana da farin ciki, kana jin daɗi, ma'ana kana walwala. To wannan shine fasarar ruwa kyakkyawa, sai ka gan shi a kwance a gabanka kenan, kai kuma gashi ka zo ainihin bakin ruwan. Wannan shine fasarar shi.